إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna 30 ga watan 4, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina na da shekara 1445, wanda ya zo daidai da 14 ga watan 11 a Gregorian kalanda 2023. Wannan shi ne kasadin na 99 daga cikin jerin giyar karatukan littafin Alwajiz fi fiqh sunnati wal kitab al aziz na Dr. Al-Allama Abdul Azim Al-Badawi, Allah ya rahmu. Idan jama'a musulmi ba su manta ba, muna nan a cikin babun da ke magana akan hal tashhadu nisa'ul jama'ati, hal tashhadu nisa'ul jama'ata, shin mata suna halartar sallar jami'i? Kafin mu ci gaba mun fara, za mu amsa wata tambaya da wani bawan Allah ya yi. A yana tambaya dangane da matsala na sanya riga mai hoto ko mai wani rubutu, manya-manya ko ƙanana, an san ma'anarsu ko ba a san ma'anarsu ba, a shigo sahun sallah da waɗannan riguna ko da wannan riga. To, magana ta gaskiya, dukkanin abin da zai iya ɗauke hankalin wani daga halin da ake ciki na sallah, haramun ne mutum ya shigo masallaci da shi, ba daidai ba ne. A wasu lokuta ma yana iya ainihin wato ɓata sallar mutum ko ya jawo ɓatan sallar wasu. Ya tabbata a ruwa ingantacciya, karanta littafin Bulugul Maram tare da sharhinsa Subulus Salam na Al-Amir San'ani, Allahu yarhamu. To, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya yi sallah ila sitratin laha a'lam, yana kallon wata sitira da wani labule da matarsa ta saka wanda akwai wasu rubuce-rubuce da wasu zane-zane a ciki da wasu ainihin wato hotuna a ciki. An gane magana da kyau ko? A sannan ya taɓa yin sallah da wata riga a jikinsa wanda tana da ainihin wato zane-zane da rubuce-rubuce. Yana idan da sallah sai ya cire wannan rigar, sai ba wa ɗaya daga cikin sahabbai ya ce, "Ka tafi da wannan rigar zuwa ga Abi Jaham, Abi Jaham, ka ba shi ita, wa'tuni bi ambajaniyyati Abi Jaham fa innaha alhadni anifan an salati." Ya ce, "Ka je ka ba wa Abi Jaham wannan rigar, ka ce ya ba ni alkyabbar a madadinta, domin ɗazu ta yi ta ɗauke min hankali a halin na sallah." Ina fata fahimta. Wannan hadisi ne ingantacce. To, Annabi ya yi sallah da wata riga ko wata sutura wanda take da zane-zane da wasu hotuna da wasu rubuce-rubuce a jiki, wanda Allah Allah Annabi yake ya idan da sallar ya cire rigar ya aika wa Abi Jaham, dan a lokacin ba aka ce shi Abi Jaham ma ba ya musulunta ba, ba musulmi ba ne. Amma Annabi ya ce a kai masa rigar, akwai alkyabbarsa, tunda ita wannan rigar ta manzon Allah ta fita Abi Jaham din tsada da kuwa. Ina fata fahimta. To amma tun da tana da matsala, tana hana Annabi sallah, Annabi ba duniya ya zai tara. Ni ne da kai ko ni da kai ko kai da shi kuka damu da ko da abu zai hana ku kyautatuwar addini, kuna iya mallaka shi. To shi Annabi ba haka yake ba. In har ya mallaki riga ko wani abu makamancin haka, ya ga wannan zai hana shi ya fahimci addini ko kuma ya ɗauke mara hankali daga addini, zai iya rabuwa da riga ba ruwan shi. Da aka yi tura wa Abi Jaham ya ce a kawo masa ambajaniya ne shi, wanda take ɗaukar ma'ana ko dai alkyabba ko wata babbar riga ko wata ainihin wato malumani. Ya ce domin da ta yi ta ɗauke min hankali na halin na sallah. To, gaskiyar magana, munasaba akan wannan hadisi, malamai suka ce duk abin da za ka saka a jikinka ka shigo da shi masallaci da zane-zane a jiki ko da rubuce-rubuce a jiki, ina fata fahimta, ko da hoton wani, wala Allah ma maƙiyin Allah.
Za a ga sun sa hoton 'yan ƙwallo a gadon bayansu ko sunan ɗan ƙwallon. Kaga mutum rigarsa an rubuta Ronaldinho a bayan rigar shi, kuma ya yi masallaci ɗakin Allah da ita. Kuma wanda ya rubuta sunan sannan ba musulmi ba ne, maƙiyin musulunci ne ma. Wani Allah ka samu yana da tarihi na ƙiyayyar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ƙiyayya ga addinin musulunci. Amma ga mutum ya shigo da yi masallaci ya yi sallah da sunansa a rubuce, to sunan kaɗai ka rubuta shigo da shi a rubuce, wani yana bayan ka yana sallah yana kallo, zai iya ɗaukar hankalinsa ya tuna wani cin da aka buga a shekarar kaza, wannan ya sha ƙwallo guda kaza, sai ya zama tunaninsa ya ɗauke daga kan sallar ya koma tunanin wannan ɗan ƙwallon. Ban gane ko kun fahimta. A wannan ya ɗauke masa hankali daga sallah, kuma kai ka jawo mishi. Ko kuma ka sa hotonsa, ko kuma ka ga an rubuto wani karin magana na bature wanda karin magana kai tsaye ya saba wa aƙida, ya saba wa sunan manzon Allah. To amma da ke shi ke tare ne ba ya san turanci ba, bai iya ba, bai ma san ma'anar abun ba, kawai sai ya sako shi a gadon bayansa sai zo ya tsaya. Wannan da sanya irin ina irin masu sa galila mai mugun yanki da ƙasar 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 ɗin nan, kaga mutum ya sako riga duk inda ya motsa sai ta yi ƙara kasa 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 ko su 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 da ana tana ɗaukar hankalin mutane ko ba ta ɗauka? Tana ɗauka. Malamai suka ce wannan ba daidai ba ne. Ka siyo kaya, ka sako kaya normal, kaya wanda idan aka zo ana sallah ba za a dinga jin in kai ruku sai an gane wani ya yi ruku, in ka ɗauko sai wani an gane ya yi ɗauko daga ruku. Ban gane ko kun fahimta. So ala ayi hal ba daidai ba ne gaskiya. Allah ba ku sarki ya shirya da mu. Za mu tashi buyutuhunna khairun lahunna. Ɗakunan mata su ya fi alheri su yi sallah ba wani gurare ba. المرأة وإن جاز لها الخروج إلى المسجد إلا أن صلاتها في بيتها أفضل. عن أبي حميد الساعدية أنها جاءت إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقالت: يا رسول الله، إني أحب الصلاة معك. فقال صلى الله عليه وسلم: قد علمت أنك تحبين الصلاة معي، وصلاتك في بيتك خير لك من صلاتك في حجرتك، وصلاتك في حجرتك خير لك من صلاتك في دارك، وصلاتك في دارك خير لك من صلاتك في مسجد قومك، وصلاتك في مسجد قومك خير لك من صلاتك في مسجدي. Kun ji wannan magana? Yace al-mar'atu, ita mata mace, wa in jaza laha al-khuruj ila al-masjid, ko da dai halal ne, ya halatta gare ta ta fita ta je masallaci ai sallah da ita, illa anna salataha fi baitiha afdal. Malam Abdul Azim Al-Badawi ya ce sai dai kuma tare da ya halatta ta fita ai sallah da ita, to mu sani kuma sallar ta a cikin gidanta ya fi falala sama da fitarta. Kun gane magana? Wato ana magana akan mai falala da mafi falala. Abu ne mai falala mace da je a yi sallar jami'i da ita. Wanda ya fi wannan falala shi ne ke sallah a ina? A gidanta. Sai kawo hadisi. Ya ce an Ummi Humayd as-Sa'idiyya, an karɓo daga Ummu Humayd as-Sa'idiyya, annaha ja'at ila Rasulillah. Ummu Humayd as-Sa'idiyya ta zo gurin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Fa qalat: ya Rasulullah, sai ta ce, ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, inni uhibbu as-salata ma'aka, wallahi ina so a ce gani a masallacin ka muna sallah tare. An gane magana da kyau? Ina so a ce gani a masallacin ka muna sallah tare. A waye ne zai iya annabi ya yi sallah jama'a? In ba annabi ya ja ka sallah, sallar ka maqbulatu, an karɓa an gama. Ko da ko wata matsala ta same ka a sallar, Allah ya yafe maka albarkacin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To wa zai yi a ce Annabi Muhammad ya zama limamin shi? Wa zai yi wannan jama'a? Limamin limamai.
Idan kai ɗaya da shi tamkar da 100,000 take a wani guri, musamman a masallaci. Ummu Humaydin Sa'idiya, ai ko mu muka samu wannan kuma muna buƙata ko? Yawwa. Ta ce lallai ni ina so a ce ina sallah tare da kai. Fa qala sallallahu alaihi wasallama, sai annabi ya bata amsa. Yace qad alimtu annaki tuhibbina salata ma'i. Hakika na sani ke ɗin nan kina so a ce kina zuwa masallaci muna sallah tare. Amma ki sani wa salatuki fi baitiki, sallar ki a cikin gidanki khairul laki min salatiki fi hujratiki. Ya fi miki alheri sama da ki sallah a cikin menene? Ɗakin ki. Wa salatuki, ku ci ku saurari magana da kyau. Ki yi sallah a cikin gida ya fi akan ki yi a cikin ina? Ɗaki. Sai ce wa salatuki fi hujratiki, to kuma ki yi sallah a cikin ɗakin ki khairul laki min salatiki fi dari. Ina fata fahimta. Ya fi miki alheri akan ki sallah a ƙwaryar cikin gidanki. Na? Na ba ka daga.
Gane ba.
Ok. Ko ba gane ba? Ok, to me ne ba gane ba?
Abun ya juya.
Fi baiti ne ya ɗaukar gida ne ko ɗaki?
A gida, gida, gida na ce ne ko me?
Gida kace.
Eh, shi ne mana haka ne. Sallar da cikin
Na fari kace gida ya fi a ɗaki, na biyu kace ɗaki ya fi gida.
Eh, ku saurara, za mu warware magana, za ku rana. Mu je. An gane magana da kyau ko? Yawwa. Wa salatuki fi baitiki, sallar ki a cikin albait, ɗaki, na fata fahimta. Abin nan gidanki, cikin gida, khairul laki min salatiki fi hujurati. Wato ki sallah a lura da magana, ki sallah a cikin ɗakin ki ya fi ki sallah a cikin gidanki. An gane? Sai ce wa salatiki fi hujuratiki, a lura da kyau. Wato Larabawa suna da bambanci tsakanin bait da kuma menene? A ba hujura ba. Da akwai bambanci tsakanin bait da daru. Idan aka ce baitu, kamar misali mu ce gidan taron kwana gaba ɗaya. Misali, ƙauye ne suke irin wannan abu. Za a ga daga dungun nan zuwa nan, zuwa nan, zuwa nan, duka gida ne. Amma in ka shiga kuma kowa yana da mai ɗinsa, yana da side ɗinsa, yana da part ɗinsa. To maganar farko abin da take nufi, ta yi sallah a cikin farfajiyar gidansu, duk da cewa tana da gefenta, ya fi ta yi sallah a ina? Ma'ana ta yi a ɓangaren ta gefenta, ya fi ta yi sallah a ina? A farfajiyar gidan gaba ɗaya. Ku gane magana. Ya fito da su. Sai sake cewa kuma wa salatuki fi baitiki, fi hujratiki. Ki yi sallah a cikin menene? Ɗakin ki. Khairul laki min salatiki fi madha? Fi baitiki, fi dariki. Ya fi kuma ki sallah a cikin farfajiyar gidanki, ɓangaren ki. A ɓangaren ta ai tana da ɗaki ko? To ta yi a ɗaki ya fi ta tsaya a iya farfajiyarta. Ta yi a farfajiyarta ya fi ta yi a compound ɗin gidansu gaba ɗaya. Faraja namu? To wannan shi ne abin da hadisi yake. An gane maganar da kyau ko? To shi ne. To sai sake cewa wa salatiki fi dariki khairul laki fi salatiki fil masjidi. To kuma ki sallah a da, wato ɗakin ki, ma'ana ɓangaren ki, ɓangaren side ɗinki, ina fata fahimta. Ya fi miki alheri akan ki sallah fi masjidi qaumiki, a cikin masallacin anguwa. Ina so ku gane abin hawa hawa ne. Da ke sallah a compound ɗin gidansu da ke sallah a masallacin anguwarsu, wanne ya fi? Shi ne ke sallah a compound ɗin gidansu. Kun fahimce ni? Da ke sallah a ɓangaren ta, side ɗinta, da ke sallah a compound ɗin gidansu, wanne ya fi? Gara ta yi sallah a Compound ɗin side ɗinta, ba a compound ɗin cikin gidansu gaba ɗaya ba. Da ta yi sallah a cikin ɗakinta da ta yi sallah a side ɗinta, wanne ya fi? Gara ta yi sallah a ɗakinta a kan ta yi sallah a ɓangarenta, side ɗinta ita. To wannan shi ne bayani. To sannan sai aka sake cewa kuma da ta yi sallah a gidansu gaba ɗaya da ta yi sallah a masallacin anguwarsu, to gara ta yi sallah a gidansu gaba ɗaya akan ta fito waje ta yi sallah a masallacin anguwa. Kun gane magana? To still kuma sai ce wa salatuki fi masjidi qaumiki, da ki sallah a masallacin anguwarku, khairul laki min salatiki fi masjidi, ya miki alheri akan ki zo ki sallah a masallaci na ni Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To wani zai tambaya ya ce, to ya za a haɗa wannan maganar kuma da hadisin manzon Allah da ya nuna afdaliya na lada, falalar ladan da mutum zai samu idan ya sallah a masallacin waye? A masallacin Annabi Muhammad. Hawa hawa ne, hawa uku ne. Na farko sallah a Ka'aba. Idan mutum ya raka'a ɗaya a Ka'aba zai take da raka'a nawa? Zai gaya mu na 100,000. Sallah raka'a ɗaya kuma a masallacin Annabi daidai take da raka'a nawa? 1000. Eh, madalla. Sallah kuma a sauran masallatai banda masallacin Annabi daidai take da me? Daidai take da kowace sallah. Al-Aqsa ɗin shi ya nawa aka ce? Wa ya gaya maka? Eh?
Ga hujja.
Wa ya ce sallah a masallacin aka zama sallah 500? Maganar sa ba maganar banza ba ce, kar ku ji na ce masa ya gaya masa ko za ku na ta kirkira dariya. Ba maganar jefarwa ba ne. Amma yadda ya kawo magana ne ba haka take ba. Wa zai gyara masa? A ba da gyara?
Gyara mu wuce.
Eh?
Ga wannan.
Alaikum salam.
Wato yadda maganar take, shi dai manzon Allah
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce ba a ɗaura sirdi a je a yi ziyara sai masallaci guda uku. Shi ne sai ƙirga waɗannan masallatai guda uku.
Guda uku.
Eh, haka shi na a ƙasa.
Eh, wannan muna sanar da shi, yawanci dai mun sha karanta wannan magana. Yanzu maganar da muke yi shine falalar raka'o'i muke magana yanzu. Masallacin Ka'aba mun ji idan kai sallah raka'a ɗaya a can daidai take da raka'a nawa? 100,000. Ko masallacin waye kuma? Annabi sallallahu alaihi wasallam daidai take da raka'a nawa? Raka'a 1000. Ko ina fata an fahimta. Masallacin ma Aqsa kuma, Masjidil Aqsa ne kuma menene ne tambayar da muke?
Shi ma 1000.
A ga wanda yake 500 ma.
Mana yadda cewa dukkan mu mun goyi bayan wancan da kai ya kamata yanzu ka fito da
An ƙi a karɓi gari. Amma ya kamata a ce an san da wannan magana. Tunda wannan hadisi an sha karanta shi a wurare da yawa.
Malam, duk yawanci akan magana wannan da aka yi gaskiya. Amma dai dalilin Dalilin da ake nema kuma aka rasa.
Raka'a 500. To yanzu na ba da asali, amma kafin na tashi zan karɓa. Lalle lalle wani a cikin ku sai ya nemo yaya magana take.
Ga sunan Sani ya ce 100 ne, ina ga suna da hujja.
Waye ne Sani ya ce 100? Sani a ina ka samu? Na ba na ni na bar muku garin, ba na son garin yau. Ku riƙe garin ku. A ba wani magana ba ranar ito. A yanzu ɗin nan ya an nemo mu kafin mu tashi.
A mu ci gaba.
An ya bari ne wani satin.
Dama ta zuciya.
Kano ka yi zama ta mutum. Eh? Ya kamata an san wannan magana gaskiya. So ina sauraron ku daga nan kafin.
Samu mana da yadda za ka yi.
Audio.
Duk da wannan son ba a guda ba za a fara yi. To, ala ayi hali, yanzu bari mu ƙarasa magana. Cewa tun da Annabi ya ce ta yi sallah ma a masallacin anguwarsu ya wace a masallacinta, masallacinsa. Shin ina bambancin wannan magana da cewa idan mutum ya yi sallah a masallacin da Annabi zai samu daidai wanda ya sallah raka'a 1000? Ina bambancin wannan magana? Ya wannan magana za a shiga da ita?
Bambancin kawai wannan ya keɓantu da mace ne kaɗai.
Jazakumullahu khairan wa baraka. Wannan ya keɓanci mace ne kaɗai. Kuma wannan ba zai hana inda za ta samu damar yin sallah a masallacin Annabi ba ta samu wancan ladan. Na fata kuna fahimtar magana. Lallai ke sallah a masallacin anguwarsu ko a gidanta ko a ɓangarenta ko a ɗakinta, duka yadda Annabi ya jero, ya fi kai sallah a koma ina ne saɓanin wannan. To amma wannan kuma ba zai hana inda za ta yi sallah a masallacin Annabi ta samu ladan da ake samu na raka'a 1000 idan an yi ba. Ban gane ko fahimta. Ba zai hana ta samu wannan ba. Amma wannan an ce wannan abin ya keɓanta ne ita, hukunci ne wanda ya shafi ɓangaren ita ya mace. Kun gane magana da kyau? Hukunci ne wanda ya shafi ya mace cewa ta yi sallah a cikin gidanta da ɗakinta da ƙuryar ɗakinta ya fi ta fito masallacin anguwa ko ta je masallacin manzon Allah. Amma lada na idan ta yi raka'a ɗaya a ba ta raka'a 100,000, ko in ta yi ɗaya a ba ta raka'a 1000, ko? To daidai yake, akwai wannan ladan, amma ita fasinal sallarta a cikin gida da ɗakinta ya fi ta fito. To menene hikimar da ya sa duk da wannan aka ce mata ta sallah a ɗaki? Ne hikimar ba zai gaya min hikimar na?
Daga cikin hikimar na daga ciki don kaucewa barna ko kaucewa ainihin wato fitinuwa Da mata za da maza su yi da su.
Fitina. Jazakumullahu khairan. Wanda daga cikin hikimar shi ne ƙoƙarin tare ƙofar barna. Kada a bar mata su dinga watan gaririya a kan layi. Ai na faɗa muku wancan satin cewa ka duba girman sallah da falalarta da alherinta da lada mai ɗumbin yawa da irin hukumar da aka tattara wa wanda bai zuwa yana yin ta tare da jama'a. Haka ne? Amma tare da haka aka ce ita mace ta yi sallah ta ina? A gida. Wannan sai ke nuna mana wato girma da muhimmancin wato kiyaye al'aurar mata da kuma tare fitinuwa da su. Wannan yana daga cikin hikima.
Kuma da wannan yana iya bayuwa idan ta yi wa Annabi biyayya a bisa wannan, iya samun wancan ladan da muke faɗa.
Madalla, idan ta biyayya, haka ne yadda ka faɗa. Idan ta biyayya, abinda misali aka ce inda za ta yi a can za ta samu, to in ta biyayya sai Allah ya ba ta wannan ladan. Sai zama ta samu wannan. Shi yasa zamanin Annabi Muhammadu, jama'a, wata mata ta zo ta samu manzon Allah ta ce, "Ya Rasulullahi, ni mace ne mai jama'a, mata suna zuwa gidana, ina taura, ina saye da sayarwa kayan mata da wane, to sukan taru a lokacin sallah ya yi mana. Idan ka yarda ka naɗa ni zama limamiya a cikin gidan." Na fata ku fahimci magana. Da a ce sallar mata a fito su yi jam'i ita ta muhimmanci, da Annabi zai ce, "A'a, anti Imamu hunna, ke ce limamiyarsu." A ruwaya ingantacciya aka ce har aka naɗo mata ladan namiji ne kira musu sallah da ya tayar musu da iƙama. Idan ya zo ya kira sallah ya tada iƙama, sai ya koma can gefe, kuma shi ma sai ya kabbara sai ya bi su sallah. Kwarai da gaske, da wannan ne ake ta taburza a kan shin ya halatta mace ta ja namiji sallah ko bai halatta ba, kuma idan ya bi ta sallah, sallarsa ta yi ko ba ta yi ba.
Kamar namiji wanda bai iya karatu ba.
Yau.
Matan ta yi karatu.
Eh, misali ka je ka auro hafiza, ka san akwai masu kirinki da sai ya kira kai sai ce ki hafiza zai aura. To ba laifi ka auro hafiza, amma dai ka sani idan aka zo tarawih ita za ta ja ka, tunda kai tukari ne, ba abin da ka iya. Kuma Annabi ya ce ummul qawma aqra'uhum li kitabillah. Wanda zai wa mutane limanci shine wanda ya fi su iya karatun littafin Allah. Kuma man ɗin nan cewa.
Wanda ba a ce mace ko namiji ba, kawai in dai ka fi wani iyawa, to kai kamata ka zama liman. Yasa ɗanka na iya jan ka sallah in dai ya fi ka iya karatu. In dai adalci za ka yi, ka ce, "Ustazu wuce." Sai baba kuma da girman kai, ka ce, "To girma gaba nan." Ba za a ce girman banza ba, amma ne yana son ne zama haka, kada ake kula gaba ne ka. Wallahi.
Galiban ƴaƴan su fi iyayen
Sun fi iyayen karatu. Duk an taso an yi ai karatun nan, kuma yanzu an girma, hankali ya zo, kowa yana sha'awar karatu. Da haka sai dage, ya ɗan ya samu shi yana nan ne. To a daidai a haka ya fi dai a ce duk gidan ba kwana. Ko ba haka ba ne? Da a ce duk ba kwana, gara ɗaya daga cikin ku yana nan. To tun da ɗanka yana nan, kai ba ka nan, shi kenan. Kai ta zama absent, ba ruwansa. Ina fata ku fahimci magana. So a ƙa'ida in ɗanka ya fi ka iya kira'a, wallahi ya kamata ya ja ku sallah. Ya fi ka iya, ya fi ka hadda, ya fi ka kaza. To shi yasa hadisi ne da kika karanta Bulugul Maram, tare da sharhin sa Subulus Salam. Annabi ya naɗa wannan bawan Allah ya ce ke zo ya dinga kira musu sallah yana kira musu da iqama. Idan ya kira sallah ya tada iqama, sai ya koma gefe, sai shi ma ya kabbarta, wannan mata ne ta ja sauran mata sallah. Ana idarwa sai kama hanya ya tafi abin shi, ya gama aikin da annabi ya turo shi. To shine malamai suke tattaunawa, to yanzu wannan ya zo ya bi mace sallah ko? Kuma annabi ne ya turo shi. Kaga annabi ya san haka tana faruwa kenan. Kuma annabi bai hana, ya ce in ka tada iqama ka kira sallah ka dawo nan ba. Ma'ana sallarsa ta yi kenan ko ba ta yi ba?
Ta yi.
Ta. To wa bina'an ala hada, gini akan wannan, yanzu ya halatta kenan mace ta ja namiji sallah ko bai halatta ba? Allah ya maka albarka kwamanda. Idan akwai larura ya halatta, shine gaskiyar magana. Me ya larurar? Shi wannan bawan Allah, tsakanin gidan da annabi yake, ma'ana masallacin Annabi, da gidan wannan matar, ba zai bayi zuwa da ya gama wannan aiki ya dawo ya samu mai ba sallah a masallacin manzon Allah ba, da haka sai zama masa wajibi dole ya bi su. Da haka in akwai larura ya halatta, amma babu gaira ba dalili ko naɗa limamiya mace. Dukkan buƙatun albarka ku zo gaba ɗaya ku isa ku ita ne limamiyar ku, bai halatta ba. Amma in larura ta taso ya halatta. Kuma dai ina ga komai rashin fahimtar da ka san dai me larura. Ma'ana ba haka aka so ba, amma tun da ba yadda aka iya, to shi kenan ba matsala. Ban gane ko kun fahimta ba. Inda larura babu matsala, amma haka sidda ku gina masallaci ku ɗauko ku ce ke akramukin lahu. A wannan ko bai halatta ba. Shi ne gaskiyar magana. To rashin fahimtar da wasu kai wannan hadisan shine aka samu a ƙasashen Turai, kuka lura kwanakin ba an yi sa wata mata tana jan sallah a social media, aka dinga tattaunawa me ya halaccin sallah, suka ce su ba abin da zai hana, dan ga hadisi sun gani annabi ya tura wannan ba bawan Allah kuma kaza kaza, kuma wannan mata ta yi limanci a zamanin annabi, kuma annabi ya sani, kuma wannan bawan Allah ya bi ta, dan haka su ba matsala. To shi yasa idan baka fahimci nassi ba, ka tsaya malamai su karanta maka yaya bayani ne. Shi yasa irin wannan littafin na fiqhu da yadda ake gani, kuka lura yanzu wannan littafi ai ba iya gundarin hadisi yake kawo ba. In ya kawo sai ya ɗan yi sharhi ko kuma ya yi unwani, ma'ana headline, ya ce ya halatta a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza, sai ya kawo hadisi. Ko kuma in ya gama karanta hadisin sai ya fassara ma inda ma'anarsa cewa ga yadda ma'anar abin take. To in ba haka ba, hadisin za mu iso yana can gaba, za ku ji wannan maganganu da muka faɗa haka ya rubuta, za mu zo can gaba. Allah ya shirye da mu.
Amin.
Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ki sallah a masallacin anguwar ya fi ki sallah a masallaci na. To kun ji sharhi da ƙarin bayani cewa wannan bai ci karo kuma da cewa idan ki sallah a masallacin Annabi za ta samu wancan lada da ake ambatawa. Akwai wanda suke bincike akan assignment ɗina? Akwai wanda suka fara bincike? Ko ka binciko? Ka binciko? To me bayani?
Hadisi ne daga Abu Darda.
Na.
عن أبي الدرداء عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: رجل
Na.
المسجد الحرام على غيره 100,000 صلاة، وفي مسجد 1000 صلاة.
Na'am.
في مسجد بيت المقدس 500 صلاة. Ana hadisi
Mala da fasara, fasara yi bayani. Ne
An karɓo
A bari dai, bari dai fasara ku.
Na'am, an karɓo hadisi daga Abu Darda.
Na'am.
Allah madaukakin sarki ya ƙara masa yarda. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce falalar salati a masallacin Falalar sallah a masallacin harami
Sallah, falalar sallah. Na'am.
Yana da falala 100,000
Na'am.
A masallacin da ba shi ba.
Na'am.
Sannan falalar salati a falalar sallah a masallaci na yana da falala 1,000 a masallacin da ba shi ba.
Na'am. Na'am.
Sannan falalar sallah a masallacin Baitul Maqdis yana da falala 500 a masallacin da ba shi ba.
Na'am. Kun ji magana?
Yana cikin littafin Shu'abul Iman.
Na'am. Lambar hadisi na nawa?
Shafi na namba hadisi na 3,845.
To. To kun ga yadda ake yi. Ka zo ka riƙe waya ta kusan 35,000 ko 40 ko 50 ko 100 ko 200, amma ba za ta iya maka irin wannan aikin ba. Ban gane ko kun fahimta ba. Islam is menene muke cewa? Yawwa. Islamization, Islam menene kuke cewa? Islamization menene menene? Haka na Islamization za ka yi na wayar. Ka musuluntar da ita ta dinga kawo maka abin da zai kare kai. Na fata ku fahimci magana. Ka ji an yi tambaya, kai ba ka san amsar ba. Sai ka shiga, akwai littattafai. Yanzu wannan wayar tawa da kuke gani, akwai littattafai sun fi guda 10,000 a kan. Ina da Bukhari gaba ɗayansa a kan wayar. Ina da Muslim, ina da Tirmidhi, ina da Ibn Majah, ina da duk wani littafi da ka sani. Ina da hudubobi guda 50,000 yanzu a kai ba. Dubu nawa? 50 ta different malamai, manyan malamai na duniya. Idan ta kure min na gabatar da lokacin da zan zauna a rubuta tawa, kawai sai in rubuta, in hau kan app ɗin, sai in ce ina buƙatar huɗuba a kan tsoron Allah.
Na'am.
Sai a kawo min guda 100, a ce zaɓo ta nake so. Sai in karanta in ga wacce ne tafi daidai da abin da nake so zan yi magana a kai, da ayoyin da hadisan da maganganun malaman. Sai in ɗauka kawai shi kenan. Na ga dama in ƙara wani abu da nake so in ƙara, na ga dama in rage abin da na gani na ga ta yi yawa in rage ta, ko ne summarize ɗinta, duk zan iya. In kuma na ga ta mun komai da komai, sai in zo in baza wuta kawai ba ruwana.
Na'am.
An gane maganar da kyau? Kawai in tashi kura, billahi la ilaha illa huwa. An gane ku? To wannan shine amfanin waɗannan abubuwan na bature. Yanzu ka ga tambaya maka yanzu nan, ina yin tambaya ina kallon shi, ni da ke gani na ne na san shi. Ina kallon shi yana browsing, yana ƙoƙarin nemo hadisi. So hadisi ne kamar yadda ya faɗa, Abu Darda ya rawaito shi. An gane magana da kyau ko? A cikin Shu'abul Iman, rassan imani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana sallah a masallacin Ka'aba. To idan kai raka'a ɗaya, za ka samu ladan raka'a dubu nawa? 100,000. Raka'a ɗaya. Yasa malamai suka ce idan ka samu damar yin sallah a Ka'aba raka'a biyu, to sai mutum ya yi kusan shekara 50 kafin ya kamo ka yana sallah. Ka lissafa yanzu ka gani. Amin. Amin.
Allah ya sa wata rana kwashe mu gaba ɗaya.
Amin, amin, amin. Haka idan kai 1,000 guda ɗaya a masallacin Annabi, guda 1,000, raka'a 1,000, kai raka'a 1,000 wasa ne. To haka kuma a masallacin Kudus ita kuma guda ɗari nawa? 500. Haka ruwaya ta zo. Yasa yanzu Allah ya da ku bari ke Falastinawa sun turmishe Isra'ila, Allah za mu tafi can mu samu 500 ɗin can ɗin ma Allah ya. Insha Allah. Allah dai mun samu 500 ɗin can ɗin ma sai mun samu.
Allah ba mu galaba a kan.
Amin, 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 bro.
To mu je karatu. Na da haka yake cewa wa salatuki fi masjidi qaumiki khairun laki min salati fi masjidi. Adabul mashi ila masjidi, ladubban tafiya masallaci. An Abi Qatada qala bainama nahnu nusalli ma'a annabi sallallahu alaihi wasallam idh sami'a jabalata rijali falamma salla qala ma sha'anukum qalu ista'adna ila salati qala fala taf'alu idza ataytum as-salata fa'alaykum bis-sakina fama adraktum fasallu wa ma fatakum fa'timu. Ladubban tafiya ina? Masallaci. Ana buƙatar ka ladabtu da ladabin tafiya masallaci. Abu Qatada, Allah ya haɗa mu da Abu Qatada a Jannatul Firdaus.
Amin.
Yace bainama nahnu nusalli ma'a annabi sallallahu alaihi wasallam, wata rana muna sallah tare da manzon Allah, in sami'a jabalata rijali, sai ya ji taku da sauti da ƙaƙaji da hayaniyar wasu mutane. Yasa a can ƙasa ya sauke lamba biyu, ya ce jabalatu aswatun murtafi'atun wa bajjatun mukhtalifatun, sauti wanda yake ɗaguwa ana maganganu. Ka san kuna sallah amma suka taho sallah ne, sai kun san sun taho sallah, wani zai taho yana waya yana eh oke ta to yanzu bari mu yi sallah, idan na idan zan kira kan ku da kuke sallah ya ɗauke muku hankali. Ina fata an fahimta. Wani ya taho da gudu jab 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 jab, wallahi sai kun tsoron ku ɗauka ko har ya kawo ku masallaci kuna sallah. Wasu ta wasu biyar suna hayaniya, wannan yana musu da wannan wannan. To annabi yana cikin sallah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ji jabalata rijali, jabalata rijali, ay sautun murtafi'atun wa dajjatun mukhtalifa, wato sauti wanda ke ɗaguwa da kuma hayaniya wacce take cakuɗe da maganganu a cikin ta. Ina fata an fahimta. Falan ma salla qala, da ya idar da sallah ta Abu Qatada, sai annabi ya ce ma sha'anu, haba jama'a, me yasa ne ku ne? Me yasa ne? Yasa wasu suna cewa wai ba a caccakar mutum a yi masa kaca-kaca idan ne ba daidai ba. A'a, idan musulunci ne Allah yana yi, annabi na yi. Allah ya ji ga malamin malam Albani Zaria.
Amin.
Ya ce idan ta kama muna wa'azi kai ba daidai ba mu zazzage ka, ya ce za mu zazzage ka. Ya ce domin Allah ma yana zagi, annabi ma na zagi. Sai dai ba ta kama. Utullin ba'da zalika zani. Wannan magana kirki ce ko zagi ce? Duk inda fassara da za ka yi mata, wallahi dole ka bata fassara zagi. Utullin mai katon ciki, mafi saukin fassarar da za ka gaskiya. Ba'da zalika zani, ɗan zina. Da Allah Bahaushe yana da kalmar ɗan zina a Hausa ko ba da ita? Ɗan iska. Ba ita ne ɗan zina ba? Ko ba haka ba? Ko ya ce ma shege. Duka da kalmar ɗan iska da shege zagi ne ko ba zagi ba? To Allah ya ce zani, ɗan zina. Kawai lahajar ce da yaren ya bambanta, wancan da Larabci ne, wannan da menene? Da Hausa. Ruwaya za ta zo sai ka ji an ce fa sabbahu nabi sallallahu alaihi wasallam sabban sayyi'an. Annabi ya bambanka miki zagi. Idan abu ya kama musulunci yakan yi zagi, wannan shine gaskiyar magana. Kawai ba a so a yawaita ne, sannan kuma ba a so ya zama al'adar ka kullum haka, amma idan ta kama ka bambanka zagi a lokacin da ya kamata ka banka, ana bankawa jama'a. Shine gaskiyar magana. Yasa a wasu ma'ana, yasa wasu malaman da kansu na cewa to duk da yadda za a yi ka samu ashar ɗin ƙwaya tara a aljihunka na dama, nan ka samu ƙwaya shida a gefen ka na hagu. Ka ɗan ajiye saboda ɓacin rana. Dan rana ta ɓaci ana fito da su. Rana ta ɓaci ana fito da su. Allah wani idan ba ka masa yaran mahaukata ba za ku fahimci juna da kyau. Allah sai ka ɗan ajiye hankali gefe kaɗan, ka ɗan a hauka na minti 10 tukunna. In ya fahimci lallai ba za a kwashe lafiya ba, wallahi ya ga ya yasa Alfazazi ya ce fasasa bi zakal khalqa linan wa shiddatan. Annabi ya jagoranci mutane linan, wani lokaci da sauƙi, cikin sauƙi annabi sai ya dafa. Wa shiddatan, wani kuma idan ya zo ya ga hayaniyarsa ta yi yawa, to shi ma sai ya tsananta mishi, sai ya ga ya. Akwai irin waɗannan duka a tarihi. An gane magana da kyau ko? So annabi ya ce ma sha'anu, haba jama'a, me yasa ne ku ne, me ya haka kuma? Qalu sami'a Ista'jalna ila salat, suka ce ai mun yi gaggawa ne don mu samu jami'i. Qala, sai annabi ya ce fala taf'alu, daga yau kar ku sake yin haka. Idza ataytum as-salata fa alaykum bis-sakina, idan kuka taho sallah to ku nutsu don Allah, in ji annabi Muhammad. In dai zan ku kun taho sallah ne to ku nutsu. Amma adraktum fa sallu, abin da kuka samu ku sallace shi, amma fata ku ba a timmu, abin da ya kuce muku ku cika shi. To ruwayoyi sun zo akan fa a timmu da kuma faqa. Akwai alqada, akwai al-itmam. Idan an ce a cika abu, to yaya zai zama cikatan abu? Shin gaba za a yi ko baya za a dawo? Gaba za a yi sai a cika abu. To in kuma aka ce a mutane akan maganar biyan sallah, idan an ce ku cika, to ana nufin abin da bai zo ba a gaba ka ƙarasa shi. In an ce ka biya, to ana nufin abin da ya wuce maka ka biya irinsa. Ban gane ba ko fahimta ba. To ga tambaya a nan: idan mutum ya zo sallar magariba sai samu an yi raka'a biyu, sauran raka'a nawa? Idan wannan ruwayar za a bi ta a cika ta, shin raka'a ɗaya nan Fatiha da sura zai yi ko Fatiha kaɗai zai yi? Fatiha kaɗai zai yi, saboda an ce a ne a cika ta yi kenan, abin da bai zo ba ne a kawo shi. Amma idan an bi ruwayar faƙaɓau ko faƙaɓau ku cika abin da ku rama, to shi kuma me zai yi a gurin kuma? Saboda ita ne ta wuce, ita za a yi. Na fata kun bai ci magana. To sai malamai suka ce ya za a yi haɗa waɗannan hadisan gaba ɗaya a yi da su, da hadisin da ya nuna a cika da hadisin da ya nuna a rama. Sai malamai suka ce to mu kalli sallar sai mu ga shin kan a ƙarshen sallah me ake yi? Kowace sallah sai ka kalli ƙarshen ta me. Misali, sallar magariba menene a ƙarshen ta? Fatiha. To idan ka zo ka kawo Fatiha da sura irin wacce aka ce ka biya, shin ka mai da sallar ƙasa ya koma sama, sama ya koma ƙasa, ko ba ka mayar ba? Ka mai da ita upside down. To a ƙarƙashin wannan, in ba ka so ka mai da sallar upside down, to sai ka yi cikato ba ramako ba. Ba gane ko kuma fahimta ba. Sai ka yi cikato ba ramako ba. Sallar azahar ka samu raka'a biyu, ka rasa raka'a biyu. In ka bi ruwayar cikatawa, me za ka kawo? Fatiha babu sura, babu sura shi ne cikato. In ka bi ruwayar ramawa, me za ka kawo? Fatiha da sura. To in ka kawo Fatiha da sura kuma guda biyu a rakawoyin azahar guda biyu na ƙarshe, sallar kasance ya koma sama ko bai koma ba? Ya koma. Da haka dole sai dai ka kawo ne Fatiha da sura. To malamai suka ce wannan shine abin da ya fi, amma idan ka kawo bisa ga wancan sigar, wasu suna ganin sallar ka bata ɓaci ba, sallar ka ta yi, domin ka dogara da wata ruwaya daga cikin ruwayoyi. Amma mafi ingancin magana shine ka kawo Fatiha da sura, shine abin da ya fi. Abin da Fatiha sura babu sura shine abin da ya fi. Jama'a, kuna fahimtar magana ko? Amma in ba haka ba, ruwayoyin za su iya kamar buɗa ka, ka gane to, ka kasa gane to in raka in azhar ne ya zai, in magariba ce ya zai, idan asuba ce ya zai, in kaza ne ya zai. Wannan shine magana mafi inganci da malamai suka tattauna. Allah ya shirya da mu.
Amin.
To shi ne yake cewa abin da ya wuce muku ku rama shi. Wa an Abi Hurairah an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala: idza sami'tum al-iqamata famshu ila as-salati wa alaykum bis-sakina wal waqar wa la tusri'u, fama adraktum fasallu wa ma fatakum fa'timu. Shi ma daga Abu Hurairah, Allah ya haɗa mu da Abu Hurairah a jannatul Firdaus, yake cewa na ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa idza sami'tum al-iqamata famshu, idan kuka ji an tada iqama to ku tafi a hankali, shine almashi. In aka ce mashayamshi famshu, ana nufin tafiya cikin tsanaki, shine yadda larabci ya bayar ke. Amma aka ce asri'u, to ku yi gaggawa ke, shine wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, ana nufin gaggawa ke. Ina fata an gane. Amma aka ce almashi, ana nufin tafiya cikin tsanaki.
Salati, ku zuwa ga sallah a hankali. Wa alaikum bis sakina, ku nutsu, wal waqar, ko ku shiga tete. Da al sakinatu da al waqar kusan ma'anar su ɗaya, amma yadda suka zo da bambanci a Larabci, to kai ma idan ka zo a cikin Hausa ka dole ka nemo kalmomi mabambanta da za ka ba wa kowace fasara mai gashin kanta. As-sakina nutsuwa, al-waqar nutsuwa. To ƙwararre a fassara da sanin yaren shi, yadda Larabcin ya zo kalmomin daban-daban tun da ma'anarsu ɗaya, amma kalmomin daban-daban, kai ma in ka zo fassara, ba Fulatani ne kai, ba Barbare ne kai, bawa na ba ta fahimta, ba Boli ne kai, ba Karkare ne kai, ba Teri ne kai, mai miyar toka na fata fahimta, ba Kano ne kai, to an kana da Kano ya rama da Kano ba da ya yi an gane magana da ko. To sai ka nemi wata kalma mai ma'ana guda biyu irin wannan, sai ka fassara ɗaya kalma ita ma da ita. Na fata an gane. To shi ne sai Annabi ya ce wa alaikum bis sakina, ku samu nutsuwa cikin al'amarin ku, wal waqa, ko ku shiga taitayi. To kaga dai ai insha Allah ta'ala za ka fahimci me ake nufi ko dama al-maqsud kuma al-faham. Annabi ya ce wala tusrifu, kar ku yi gaggawa, ku taho da gudu ko da sauri. Fa ma adraktum fasallu wa ma fatakum fa atimu. Abinda kuka samu ku sallata, Annabi ya ce abin da ya wuce muku ku a cika tashi. Shine yake nan dai wannan ruwaya ta a cika ta da ita ne yanzu muke ta tafiya da ita ko. To kaga a nan duka Annabi ya hana gudu zuwa da sallah da gudu jama'a. Idan mutum ya an tada sallah, shi yasa wancan satin na faɗa muku, na ce daga kaga masallacin anguwarku ana yi tada sallah ƙarfe 12 da minti 45, to tun 12 da rabi kai alwalarka, tun da zama da alwalar kansa alheri ne. Mun karanta babun alwala da falalar alwala a baya, ba ku manta ba. Yana daga cikin abin da ke maganin shaitan, yana daga cikin abin da ke maganin sihiri. Duk masu jefe-jefen nan su gama wurgowa, billahi la ilaha illa huwa, sai dai koma kansu. Saboda alwala ba karamar kariya ba ce. Ka zauna da alwala. Wani Allah ya yi masa yanzu akwai wani aboki na Mubarak Malam Garba. Wannan bawan Allah, Allah ya masa wata baiwa da na taɓa ban ga mutum mai baiwa irin sa ba. Baiwa ce ta ilimi da kuma lafiya. Ni da iya zama na da shi, dan mun yi mu'amala da shi, mu'amala mai zurfi. Yanzu ne da kowa harkarsa ta sha gabansa, dole muka rabu. Sai dai a gaisa wata rana. Amma da wallahi wani lokaci mukan kwana ɗaki ne tare da shi. Nakan kwana a gidansa, yakan kwana a ɗaki. Ina fata fahimta. So a lokacin wallahi in yi maka alwala da safe ko, na rantse da Allah in ka ga ya sake alwala, to in kai wasa ma asuba ce ta gobe. Wallahi tallahi. In yi alwala da asuba yayi sallah, da ita zai azahar, da ita zai la'asar, da ita zai magariba, wallahi wata da ita zai isha. In kuma har aka samu wani akasi ya buƙaci kama ruwa, dan Allah ya masa lafiya ya in aka samu akasi, to yana kama ruwan nan ko zai sake ɗaura wata. Shi ke don haka wallahi sai mu wata guda da shi ban ga ya sake alwala ga ranar Allah ba. Ni na san shi haka yi, kuma yanzu na san zai ji karatu dan yana bibiyar karatu na. Ya tabbatar haka muke ba haka muke rayuwa da shi har Allah ya sa ya kama harkokinsa, ni ma na kama harkokina. To abin da ya sa na kawo wannan shine shi zama da alwala wato alheri ne ga musulmi. Akwai kariya, akwai alheri, akwai lafiyar jiki, akwai zama. Ba ma ka zama kamar kabewa. Ka san kabewa ita ce ko duskurarriyar wuta ka saka mata sai ya huda. Ba ka da wata kariya, ba wani protection, ba wani abin da zai kare ka daga abin nan, to ka dole matsala ta same ka. Allah ya sauka. Wa an Ka'ab bin Ujrata anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala: idza tawadda'a ahadukum fa ahsana wudu'ahu thumma kharaja 'amidan ila al-masjid fala yushabbikanna bayna asabi'ihi fa innahu fi salati. Ko daga Ka'ab ɗan Akwai Ka'ab bin Malik, akwai Ka'ab bin Ujra. Duka waɗannan Ka'ab ne a zamanin manzon Allah. So anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, annabi ya ce idza tawadda'a ahadukum fa ahsana wudu'ahu. Idan mutum ya kyauye alwala kuma ya kyautata alwalarsa. Kun san annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ala adullukum ala ma yamhu Allahu bihil khataaya? Bana nuna muku abin da yake kankare zunubai ba. Wa yarfa'u bihi darajat, kuma yake ɗaukaka daraja da shi. Na fata fahimta. Sai ya ce na farko isbabu wudu, kyautata alwala alal makarihi, duk da baka so, misali ana tsananin sanyi, sai kuma ka tsaya ka wanke gaɓoɓin alwalarka tas. Ka san mutane a sanyi suna tsoron taɓa ruwa. To annabi ya ce isbabu wudu'i alal makari, daga cikin abin da ke kankare zunubai akwai kyautata alwala, ko da kuwa ba ka san haka, ka tsaya kyautata ta ko da kana cikin wani sanyi ko wani yanayi. Sai ce wanke zari salati ba'da salat, da kuma jiran sallah bayan an idar da menene sallah. Shine kamar yanzu nan mun idar da magariba muna karatu muna jiran me yake yi isha. Sai manzo Allah ya ce fa zalikum ar-ribat, fa zalikum ar-ribat, fa zalikum ar-ribat. Wannan shine gwaɗi, wannan shine romo, wannan shine mazan kwaila. Na fata fahimta. Wato abin da za ka yi ka samu ainihin wato lada na ban mamaki da ban sha'awa shine kai isbabul wudu alal makari da kuma intizari salati ba'da salat, intizari salati ba'da salat. Yanzu wannan ɗabi'a an bata, sai ƙauye ne suka ɗan riƙe ta, su ma ba duka ba, saboda yanzu duniyanci ma ga ƙauye. Da wallahi mun san iyayen mu lokacin da muke raye tare da su, yawancin su idan suka yi sallar magariba ba sa fita a masallaci sai an yi sallar isha. Mafi yawancin su ba sa fita aka yi sallar asuba sai rana ta ne ta fito. Su tashi su yi nafila, dama sun zauna sun yi tasbihansu da zikirorinsu, ba za su ainihin wato tashi ba sai rana ta fito. Rana tana fitowa sai su tashi su yi sallar nafila raka'a biyu. Hadisin Tirmidhi, Allah ya haɗa mu da shi a jannatul Firdaus, ya ce duk mutumin da ya yi da sallar asuba sai ya zauna a masallaci bai fita ba har sanda rana ta kuro kanta, sai ya tashi ne nafila raka'a biyu, annabi ya ce Allah zai ba shi ladan wanda ya aikin umara tare da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaga ga umaroni na mun bar su gaba ɗaya. Mun je muna kafa fitukar wata za mu tafi can. Ba ni lada kake nema ba? Ko ba lada in ka je me kake nema a can? Lada. To in kai wannan ka samu, ka fara da wannan karamar kafin ka je babba.
Wannan kama yi Ce ma babbar ma tunda ka yi da manzon Allah.
Ita ce ma babbar ko? Ka yi da annabi. So mutane suna wasa da wannan abu, kuma wallahi bari mu faɗa muku. Ka ga zama a masallaci bayan an idar da sallar asuba, ka jira rana ta fito kai nafila ka fita. Malamai suka ce wallahi duk mutumin da ya riƙe wannan na farko ba zai talauci ba.
Na'am. Talauci. Na'am.
Allah ya san da talauci. To amma kuna da gaskiya ba annabi ma fa yana neman tsari daga talauci. Eh, talauci bala'i ne ma. Eh, Allah ka talauta mu ya Allah. Eh, Allah ka azurta mu. Arziki na halal. Eh, kamar triliyan 150 haka ne Allah ka bani kai. Ya triliyan 150. Eh, a wannan ta isa ba ne sauran daga baya. Eh, wannan amma dai za a fara da wannan a ɗan yi washa washa haka nan. An gane magana da kyau. To wannan shi, so saboda haka ana buƙatar a kyautata alwala a lokacin alwala, sannan jiran sallah bayan sallah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan ba ƙaramin aikin alheri ba. To shine a nan ma annabi ya ce idan ɗayan ku ya alwala ya kyautata alwala shi, thumma kharaja amida ila al-masjid, sannan ya fita ya tubbari masallaci, fala yushabbikanna ko yushabbakanna baina asabihi, kada ya je ya haɗa tsakanin yatsun shi. Kinaya ce a nan, ba wai an hana ka haɗa yatsun ka ba ne ko an hana ka haɗa hannayenka ko dunkule su ko kaza, amma kinaya ce da ake nuna ma in ka fito daga gida za ka tunkari ina To kar ka yadda wani abu ya ɗauke ma hankali har kai wata magana da za ta rusa ma abin da kake nema. Ban gane ko kun fahimta. Ba wai an ce kar ka haɗa mutane ku gaisa ko kuma ka haɗa hannayenka ka musu ka haka ku goge, a'a, ba hana ka ba, amma an faɗa ma haka ne dan ka gane cewa fa kai yanzu ka fito ne daga da'irar sallah, kana cikin da'irar sallah. Da haka duk wani abu na hayaniya yanzu ba naka ba. Ban gane ko kun fahimta ba. Yasa a ƙarshen hadisin sai ya ce fa innahu fi salati, domin yana cikin menene? Sallah. Ba mun karanta ba satin da ya wuce cewa duk takun da ka fito daga gida zuwa ina? Zuwa masallaci, kowane taku ɗaya kai ana kankarewa zunubi kuma ana rubuta maka menene? Lada. Yasa an samu wasu mutane daga cikin sahabban Annabi Muhammad, gidajensu suna nesa da masallacin manzon Allah. Wata rana suka kawo manzon Allah shawara cewa me zai hana ya ba su dama su kauro su dawo kusa da gidan Annabi, kusa da masallacin, su gina gidajensu a gurin. Sai manzon Allah ya ce makanukum tuktabu lakum atharukum, ku zauna a gidajenku a inda kuke, ku sani duk takun da kuka yi daga gidajenku zuwa nan, to ana rubuta muku ladan shi. Saboda haka mai gida a kusa da masallaci madalla, domin kana kusa da tarbiyya, iyalanka suna kwankwadar ilimi, kai kana da wani romo daban da ka samu. Kai kuma mai gida a nesa da masallaci, kai ma madalla, domin duk takun da kai daga inda za ka taho ka zo kai sallah, ko ka zo a yi karatu, ko ka zo a yi kaza, to kana da wannan ladan. Yanzu misali bari ba ku labari. Da yawa daga cikin kunan daga wasu unguwanni kuke, haka ne ko ba haka? A nan kuka yi sallar magariba mafi yawancin ko ka san duk takun da kai daga can zuwa nan an rubuta maka wannan ladan. Wani zai ce to ai a mashin na zo, duk juyawar taya na ce Allah an rubuta maka wannan ladan. Kar ka damu dan ka zo a mashin, kar ka damu ko a mota, duk juyawar taya lada, duk juyawar ta an kankara zunubi an rubuta lada, an kankara zunubi an rubuta lada, an kankara zunubi an rubuta lada. Har jama'a kun fahimci magana? To shi yasa lizumta wa kai zuwa irin waɗannan wuraren a ce a sati kana da guda ɗaya ko biyu da kake zuwa, na rantse da Allah da za a maka kashafi ka ga alherin da ke ciki, za ka ƙara kwana biyu ka ce kai lokaci guda ma zan fara zuwa, lokaci kaza ma zan fara zuwa, saboda akwai alheri cikin zuwa da komawa. Kuma fa a ruwaya ya nuna raji'an wa maza wa hadira, halartowarka da kuma menene komawarka, zuwanka da komawarka ana rubuta su. Ma ya kudu idan kharaja min baiti, gidansa ne za a yi masallaci ko za a yi kasuwa ko menene ko menene, to za mu sati ne zuwa idan Allah ya kai mu. Kafin na bawa na farko muna marhaban lale a da ɗaya daga cikin manya-manyan shugabanninmu na garin nan, kuma ɗan uwa abokin aiki, bawan Allah, hafizan Alƙur'ani, kuma associate professor, ya ma kusa ya tabbata ma ya samu professorship ɗin nan yanzu haka. Shi ne Dr. Abdullah, kuma kwamishina na Science and Technology a menene sauran abu ma? Eh? Da sauran bidiyoyi. To, muna tare da shi ya kafin kira ne ce mun lalle yau ya san ana karatu, zai samu halarta ya zo ya saurari karatu. To gaskiya a kwamishina, muna marhaban lale da zuwanka, muna kuma cike da farin ciki da jin daɗi. A kuma mu ba mu mamaki zuwanka ba, domin dama kusan harkar ka kenan tun kafin ka samu coordinator na BESDA, har ka samu coordinator na BESDA, har yanzu ka zama commissioner na Science and Technology. To muna addu'a Allah ya ƙara maka lafiya da imani. A kwanakin baya wani dalili ya kai ni Abuja, mun haɗu da kwamishina a can, har mun ɗan yawo wasu gurare shi. Daga cikin guraren akwai wani ofis da muka je, domin wani ikon Allah, ba Allah na wallahi yawo yake yi ofis ofis na manyan mun nan, yana nemo wa wannan jiha a ƙarƙashin ofisinsa alkhairan da za a al'umma za ta amfana da shi. Domin je wani ofis da shi, sai na ji suna magana da shugaban ofis ɗin cewa yana so a samar da wani tsari wanda zai zama hatta harkar musabaka na Alƙur'ani a garin nan, wato an zamanantar da shi. Idan kana kallo a social media, za ka ga idan ana yin musabaka a Saudiya ko a Dubai, ba wai duk dunkula takardu haka ake yi a jefar ki zo ko ka zo ka ɗauka, haka ne ko ba haka ba? An yi computerizing ɗin Sannan bayan su suna sauraro, kwamfuta ita kanta an yi computerizing ɗinta, tana iya jin kuskuren ka kuma ta maka gyara da tambihi cewa wannan gurin da karanta ba daidai ba. Sannan ita kanta kwamfutar tana yi tana zuba maka makin ɗinka. Kana karatu tana ɗiban komai tana maka ma, kuma daga ƙarshe ta fitar da result cewa ga abin da ka zama. Sannan alƙalai kuma su zauna su tattara abin da suka fahimta su fitar da result. Wallahi ina ji yana magana da shi wannan shugaban wurin cewa yana so a wannan ofis ɗin da aka bashi, yana so ya kawo irin wannan ci gaban a gwamnati yadda zai zama ɗaliban Alƙur'ani. Yanzu ku duba ku ga yadda za aka ɗauki almajirai da ma ana cewa mutum almajiri sai ya ga shi kansa ya raina kansa, ya zama wani lakwab sakwab da lakwab, wai sai kai ka kare, ma'ana baya jin kansa da karsashi, kamar shi ba wani abu ba ne. Ko kun san Dr. Abdullahi Garkuwa shi ne ya buɗe wani group da ake kiransa Mu Koma Tsangaya. Mu Koma Tsangaya ne suna abu wala Allah wasu ku suna bibiya. Mu Koma Tsangaya. Wannan group ɗin kamar wasa ya zai buɗe abu. Wallahi wannan abu ba ƙaramin farfado da harkar ba wai a Gombe kaɗai, wallahi a kan Najeriya gaba ɗaya. Ya sa an gane waɗannan mutanen ba kamar baiwa Allah ya musu, waɗannan almajirai da waɗannan gardawan da waɗannan alarammomi masu haraji. Idan kana bibiyar shafukansa za ka ga inda yake ziyartar manya-manyan alarammomi suna karatu. Idan aka ɗauko wata kalma, idan guda 200 ce Alƙur'ani, wallahi sai malamin ya dawo ma ita gaba ɗaya. Ya ɗauko ayar ya dire, ya sake ɗaukowa ya dire, ya ɗauko ta suratu kaza ya dire, sai ya lissafo su gaba ɗaya. To yanzu wannan mai irin wannan ilimin abun wasa ne jama'a? Ba abun wasa ba ne. To amma ya za a yi a gane ba abun wasa ba ne? Sai idan wanda suka san darajar abu da kishin abu sun fito sun nuna wa duniya darajar irin waɗannan mutane. Haka ne ko ba haka ba? To yana daga cikin aikin Dr. Abdullahi Garkuwa. Kokari yake ya ga duk inda malamin addini yake, duk inda mai karantarwa yake, duk inda wani almajiri yake, duk inda wani alaramma yake, a Najeriya ne yake ko a ƙasar waje ko a wasu daga cikin garuruwa, wala ƙoƙari yake sai ya shiga ya ji ya zaƙulo ya nuna mutuncinsa da kimarsa da martabarsa. Saboda haka wannan shine abin da Bahaushe yake cewa kayan mun gani mun shaida. Muna addu'a wannan ofis da Allah ya baka, Allah ya sa kai ninki ba ninkin abin da kai a baya. Allah kuma ya ba jagora, ya sa albarka a rayuwarka, ya sa albarka a wannan ofis, ya sa kai lafiya ka gama lafiya. Muna addu'a mahaifinka Allah ya gafarta mishi, Allah ya kai haske da rahama kabarin shi. Dokta, ka sha zuwa gurin nan ka zo ka tashi hannu rabbana, gaskiya yau sai ka yi koda kalma guda ya haƙuri. Yawwa, ka ji darasin da muka yi ma ba a kansa ba. Idan akwai wani abu da za ka tsinkaya ko ka tsinkaya za ka ɗan ƙara mana, gaskiya yana da kyau tun da muna da sauran lokaci har yanzu 7:30 ko 8 ba ta yi ba. Da haka da Allah a yi haƙuri, masu kyamara a sake saita kyamara. Gaskiya magana dokta zai jefa mana ko da kalmomi kaɗan insha Allah. Ko ya komanda? Yawwa, ko ɗan awa ɗaya, ko ɗan awa ɗaya ya kamata a karɓa. Dokta, muna ma addu'a Allah ya ƙara ma lafiya, Allah ya ƙara ɗaukaka, kuma Allah ya ƙara taimako. Sauran mukarrabai da muke tafi tare da su muna musu marhaban lale dukansu, kuma muna musu fatan alkhairi, domin mu abin da muka sani, duk wanda muka ga ka jero da shi to kawai ganin sa muke wallahi kamar kai ne. Saboda iya fahimta ta da kai da mu'amala ta da kai, kakan yi mu'amala da mutanen da kai da sun san me suke yi. Wanda duk ka fahimci ba Allah ne a gabansa ba ko rayuwar mutane da al'umma ne a gabansa ba, to kakan faka shi a gefe, domin na san wani ɓangare daga cikin tsare-tsaren ka, saboda ka jawo ni a cikin ma ka shigar da ni cikin al'amuran. Muna addu'a Allah ya ƙara ma wannan ɗaukaka ne insha Allah. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya Tsakani da Allah da shi Malam Albani yana cikin mutanen da tun da muka fara muka shiga wannan jarrabawa, Allah bai taɓa sa ko na rana ɗaya ya juya mana baya ba. Kullum damuwan shi zai zo in ya ji abu ma dai ya kira wani, a gyara, wani an yi daidai, wani an yi kaza, har muka zo muka dire wancan, aka zo aka shiga sabon zango. Da za a zo a tafi ma wajen a screening, Malam Albani ya ce dakata, da mu za a je, saboda kai kai ne namu, mu ne kai. Wannan yana cikin abun da ya tayar min da hankali ƙwarai, a ganin wajen da su da kansu suka ce ba su taɓa ganin an shigo da manya-manyan dakaru haka ba, ulaika Hizbullah. To kaga wannan runduna ta ba da tsoro, ni ma kuma ta ban tsoro. Har shi mai abu yake cewa kai ina za ku je da haka da wannan runduna? To kaga abu ne wanda kyautata zato ne. Daga ciki dai abun da na ɗauko na farko mu ƙara gode wa Allah shine tarbiyya da ake samu a irin wannan majalisai na karatu, wanda ba za ka yi appreciating irin wannan zama ba sai lokacin da aka rasa irinsu. Yanzu in muka duba muna da wajajen karatuttuka da yawa a Gombe, amma wanda za ka samu har yanzu suna raye suna tafiya ba su da yawa. Wanda kuma za ka samu karatu, madarar karatu yadda take, to gaskiya abun ya fara ja baya, saboda tarbiyyar kullum baya baya yake, kwalitin ɗaliban ma kullum raguwa yake. To abu na biyu, mun samu dama, Allah ya mana ni'ima na rayuwa cikin aminci. A yanzu haka maganar da ake yi, akwai 'yan uwa wanda suna da kuɗi amma ba za su iya shiga kasuwa ba. Ba su da lafiya, suna da kuɗi amma ba za su iya zuwa asibiti ba. Suna cikin wannan yanayin ma bama-bamai ne suke sauka a kansu. Wanda a da su ne suke cikin aminci da natsuwa, yanzu kuma suna cikin bama-bamai. Amma iya abin da yake riƙe su shine tarbiyya da aka yi ƙoƙarin aka musu kafin aka fara yaƙe-yaƙe da ake yi. Wanda duk wanda yake bibiyar me yake faruwa da abin da Isra'ila take yi a Gaza, ya san cewa da musulunci ƙulo-ƙulo ake yi. Wanda ana ta ƙoƙari kuma a sa wa musulmai wani abu na shubuha a rai, ana cewa ai yaƙi ce ta Larabawa, ko yaƙi ce ta mutane wanda 'yan Shi'a, ko kuma wani abu haka wanda ana ƙoƙari a cire zukatan musulmai a kai. Amma na sai muka ce ai Ƙur'ani mu ya gwada mana cewa min ajli zalika katabna ala bani Isra'il annahu man qatala nafsan bighayri nafsin aw fasadin fil ard faka'annama qatala an-nasa jami'a, wa man ahyaha faka'annama ahya an-nasa jami'a. To ko ba komai dai akwai humanity, ko ba komai 'yan adam ne su, wanda kuma a duniya kallon ana yaƙi da musulmai ake yi. Amma kai ana ƙoƙari a gwada maka ana yaƙi ne na ɓangaranci, wanda an kashe jinjiraye sama da 5,000, banda manya wanda sun kai sama da 10,000 wanda su kuma an kashe su. A halin wannan, wani ya dawo daga East Jerusalem, ya dawo gida, yana zuwa ya samu iyalan shi an yi bombing, ba abin da ya saura. Sai aka tambaye shi, to me za ka ce da wannan abu da ya faru? Ya ce alhamdulillah. To wannan shi yake gwada maka sun samu tarbiyya na addini, sun samu tarbiyya na haƙuri, wanda Imam Hakim ya kawo hadisi wanda Sheikh Albani ya inganta, ya ce babu wani abun da Allah subhanahu wa ta'ala zai maka na faɗaɗan arziki, na buwayar rayuwa kamar haƙuri. To yana cikin arziki da Allah ya wa mutanen Falasɗin. Mutane ne wanda sun miƙa rayuwarsu ga Allah, kuma Allah, kar mu manta fa, ya ba su dama su kare kansu. Ya ba da dama shi da kanshi Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kai zai ma tunkuɗe. Inna Allah yudafi'u 'anil ladina amanu. Inna Allah la yuhibbu kulla khawwanin athim. Sai ya ce uzina lil ladina Yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. Alladhina ukhriju min diyarihim bighairi haqqin illa an yaqulu rabbuna Allah ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لهدمت صوامع وبيع وصلوات ومساجد يذكر فيها اسم الله كثيرا ولينصرن الله من ينصره إن الله لقوي عزيز. الذين إن مكناهم في الأرض أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر
ولله عاقبة الأمور.
To duka wannan Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su certificate wanda za su kare kansu. Amma na a zo ana yaudaran ka, ana ce maka 'yan ta'adda ne su suke fara kai bom. Wannan abu ne da ake ƙoƙari a canja mana tunani, wanda yanzu haka za ka ga ba a ma ƙoƙarin wayar wa mutane da kai akan me yake faruwa a Palestine. Wanda kuma in ka duba kamar kai ne, ya za ka ji yau ɓangaren jikinka a zo ana saran shi, kuma a ce maka ba jikinka ake sara ba, ka yadda? Yadda muke ji su namu ne, haka su ma suke ji. Ka ji mutum ya ce duniyar musulunci sun haƙura da mu, sun bar mu ana kashe mu, babu wanda ya damu, Allah ka zo ka taimake mu. To halin da suke ciki, sai dai a zauna a tattauna, a sha shayi, a ce abin da ake wa Falastinu ba daidai ba ne. Amma na hatta abinci an gagara shiga musu. Hanya ɗaya tilo wanda ake shiga, a je a shiga ta Gaza, an je an yi bombing wannan hanyar Isra'ila. Duk abin da yanzu Isra'ila take daidai ne a wajen duniya. Musulmai kuma hatta addu'an ma an riga da an ɗauke hankalinmu akan addu'o'i da wanda shine kaɗai abin da za ka iya musu. Addu'o'in ma an ɗauke hankalinmu a kai. Saboda haka, ‘yan uwa, irin wannan wajaje, majalisi na ilimi, mu ribace su kafin lokaci ya ƙure. Irin su Malam Albani da kuke gani, dukan su target ne. Ai muna ganin su Albani Kuri, muna ganin duka su Malam Jafar, muna ganin su Malam Albani, duka mun ga me ya faru da malamanmu. To kar ka yi tunani don malam ya zo yana karatu, kamar hidimarsa kawai yake yana karatu ya sa jamfa ya tafi. Malam target ne. To kafin mu rasa su, a zo ana na ga kashe malam, ba mu yadda ba, ai sati ɗaya an gama. Shikenan a bar malam da iyalan shi. To ya kamata mu tanadi su, su zamo mana yadda ka san mun riƙe zinari, haka za mu riƙe su. Kuma magana na addu'o'i wa 'yan uwanmu da suke Palestine ya zama wajibi ne a kanmu. Tunda kamar yadda 'yan Afghanistan suka ce, suka zauna suna kuka, suka ce su kan a ba su 24 hours mana a Palestine ɗin nan, su je kawai su yi ziyara su dawo, a ga yadda ake, saboda dabarbaru ya nuna na yaƙi wanda zama ne mai kanshi. Su 'yan Isra'ila counter-terrorism suka iya, ba su iya gumurzun yaƙi a buga a buga. Sun iya ne su je su yi tsokana, kwaf su buya su yi kaza. Amma na in zunzurutun yaƙi ne wanda za a tafi da artillery da yaƙin bala'i, suna ina Hamas ɗin ta jefa bama-bamai har cikin Isra'ila da ake cewa sun fi kowa tsaro? Ina magana ne a nan a matsayina na Abdullahi Baffa Ahmed, ba kwamishina ba. A matsayina na ɗan Najeriya musulmi wanda nake da 'yancin in faɗi abun da yake damuna a matsayina na musulmi. Saboda yanzu sai wasu su ɗauka su ce ga abun da gwamnatin jiha, a matsayata ne, matsayata ce. In aka ce ba ta yi ba, ni dai matsayata ce wannan, kuma matsayina na musulunci shi nake karewa. Saboda haka, 'yan uwa, mu ci gaba da sa 'yan uwa a cikin addu'a. Wannan abun da ake yi, addu'o'i da karatuttuka, abu ne wanda insha Allah za mu gan su tun daga duniya. Kuma su ma malamanmu mu tsaya mu kare martabarsu. Kamar yadda malam ya faɗa, dole ne a tsaya da ƙafafu. Musulunci baya son ragwaye. Musulunci yana son mutane ne irin su Zubairu bin Awwam, irin su Abdurrahman bin Auf, mutanen da aka ba su certificate ɗin aljanna kuma masu arzikin gaske ne. To irin su musulunci yake so, ba lagalagan musulmi ba, wanda da an yi dum ya gudu ya buya. Musulmi da zai je ya nema. Shi yasa Malam Albani ya yi wanka ya sa a status, sai ce ka burge ni malam. Saboda ba ma so a ga malumanmu da kaskanci. Ka tafi da izza kuma da kayan izza a aljihunka. To wannan shine musulmi wanda in aka yi dubu-dubu aka ce an daga wani waje za a saya coci, Ya saye shi. Wasu suna so su musulunta, ba su da kuɗin da za a yi kaza, an biya musu, za a yi kaza. To irin ta wannan, irin wa'annan musulman muke so. Abin da yasa har yau aka gagara a kai Falastin ƙasa kenan. Sun tsaya suka ɓoye masu arzikinsu, yadda sai kai tafiyan kilomita 20, 30 a ƙasa, ta ƙasa suke tonon ƙasa. Daga Egypt za ka tafi har Gaza da ƙasa, ta ƙasa sun tona. Ta nan ake shigo musu da kuɗi, ta nan ake shigo da magunguna, ta nan ake shigo da komai, saboda sun san dama za a musu haka. So sai suka yi tanadi. Wa'iddu lahum mastata'tum min quwwa wa min ribatil khayl turhibuna bihi aduwwallah. Arziki yana ciki. Duk gunda aka ga musulmi mai zafi, mai hamasan addini, mai arziki, to threat ne. So shi yasa Palestine suka yi ƙoƙari suka tanadi arziki, saboda sun san rana zai zo. Shi yasa har yanzu ana bombing ɗinsu, amma za ka ga ana sake bama-bamai, za ka ga gobe sun fito ta wani wuri, kuma sun zo sun ba da magani, sun ba da abinci, sun ba da abubuwa. Yanzu hatta asibitin da 'yan Red Cross suka ajiye, wanda duniya ya yadda ba za a sauke bom a wajen ba, ba za a kashe kowa, sai da Isra'ila ta sauke ton sama da 10,000 na bom a kai, kuma ba abin da ake fara a duniya. To saboda haka za mu tsaya a nan, za mu samu lokaci wanda za a yi magana akan conflict na Isra'ila da Gaza, mahangar musulunci, da kuma dubban ayoyi wanda suna nan za a jajibo su a watsu su. Yawwa, wanda Allah ne ya kare addinin shi kuma ya kare musulmai. Mu kuma ba za mu yadda a mana kallon kaskanci ba. Duk gunda muke muna wakiltar musulunci ne. Constituency mu shine addinin musulunci. Wanda muka dogara da shi, hujjojinmu shine Alkur'ani. In bai maka ba, je ka nemi naka. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha.
Alhamdulillah. Masha Allah, tabarakallah, wa salatu wassalamu ala rasulillah. A Honorable Commissioner Dr. ko ce Associate Professor Abdullahi Baffa Garkuwa, Allah ya saka da alkhairi. A yan uwa, maganganun da dakta yi maganganu ne gaskiyar magana masu kama hankali da kuma fahimta ƙwarai da gaske. Yanzu nan muka gama magana akan darajar masallacin Qudus ko da alherin da ke cikinsa, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la tushaddu rihalu illa ila salasati masajid. Ba a ɗaura kyankyanni a tafi ziyarar wani masallaci in ba waɗannan masallatan guda uku ba: masallacin Ka'aba, masallacin Annabi, sai masallacin Qudus. Annabi Sulaiman, ko mu ce mahaifinsa, shi ya fara gina masallacin, Annabi Sulaiman shi ya karasa masallacin. Wannan shine tarihi ya tabbatar. Lokacin da Annabi Sulaiman ya ainihin wato gama ginin wannan masallaci, ya yi addu'o'i a cikin wannan masallaci. Daga ciki ya yi addu'a Allah Maɗaukakin sarki ya sa albarka ga wannan masallaci da gefensa. Kuma Allah ya karɓa wannan addu'a. Da Allah Maɗaukakin sarki yake cewa subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Malamai suka ce daga cikin albarkar wannan guri, gefen wannan gurin duk abin da aka shuka a duniya sai yayi. Ko masarar maka je ka shuka a gefen masallacin Kudus sai ta fita kuma sai ta yi. Allah ya yi masa albarka wannan gurin. Bi nassil aya wa bi nassi hadithi rasulillah. Allah ya albarkaci gurin fiye da yadda kake tsammani. Yasa ko a hoto idan aka nuna ma gurin, za ka ga bishiyoyi ne a kewaye da gurin da yabanya da kwarran abubuwa haka za su burge ka. Ba ma yau wannan guri ya zama kwatar musulmi inda ake yanka su ake zubar da jininsu. Ko shakka babu wannan abun tashin hankali. Amma dai mun sani akwai albishir da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya yi mana, kuma ƙarƙashin aya ta nuna cewa wannan ƙasa ta Isra'ila dama kafa ta aka yi a tarwatsa suke a duniya. Hitler ya so ya ƙarar da su gaba ɗaya. To amma da ke Allah sai ya cika alƙawarin shi, da haka dole aka bar wasu tsiraru. Akwai wanda yake gaya mu da ya ce saboda tsabar Bayahudancin Bayahude, kun ga America akwai anguwa ta Yahudawa. Su a rayuwarsu ko kaya ne ba za su siya a gurin wanda ba su ba, ko da ba addinin ku ɗaya su. Wallahi Tsakiyar Amerika, amma ba su yarda da Amerikawa ba. Yanzu kuna ga bai wuce kwana 3 ba na ga BBC ta yi tarihin cewa ma'aikatan Majalisar Ɗinkin Duniya kaɗai na agaji kusan mutum 110 Isra'ila ta kashe. Suka ce a tarihi tun da suke ba su taɓa aika ma'aikata na agaji a duk wani yaƙi da ake a duniya da aka kashe adadin abin da aka kashe musu a Isra'ila. Mutum 110 ta kashe. Wannan ma'aikata ne na agaji masu kai abinci, masu kai allurai, masu kai bandeji, masu kai sirinji da sauransu. To mutumin da ya kashe maka ma'aikatan Red Cross, ma'aikatan Majalisar Ɗinkin Duniya masu kai agaji, to me kake tsammani kuma ko akan waɗanda yake yaka? Ba abin da zai bari. So la yu'minuna kariman wa la yakhafuna sharifa. Ba sa girmama mai girma, ba sa darajanta mai daraja, haka su suke. Tsinannu ne na yankan shakku da kake ganin su. Allah ya riga malam, idan kana daga Suratul Baqara da Ali Imrana da Ma'ida da An'am, wato in kana jin suwaye Yahudawa, to Allah za ka ga har yanzu na fila. Shi yasa Allah ya ce la tufsidunna marratayn. Na rantsi da Allah sai kun yi barna kala biyu a duniya, wala ta'alunna uluwan kabira, kuma sai kun samu ɗaukaka duk duniya. Yanzu ko sun san a harkar security kam a duniya babu kamar Isra'ila da harkar makamai. Shi yasa suka ce sun rasa ya aka kai musu hari ba sani ba. Saboda shi Allah in ya tashi ba technology ka iya ba, ko uwar technology ka iya, idan Allah ya ga dama wala sai dode maka hanyoyin ilimi da fahimta gaba ɗaya, sai mala'ika ya same ka sannan sai buɗe maka ƙwaƙwalwa ka gane ina abin ya. Suka ce su sun ga wani abu kamar tsuntsaye yana yawo a sama, su sun ɗauka tsuntsaye ne, suka kai da Allah ku rabu da wannan a hibba ma mai. Kafin ka ankara kawai suka dinga jin darar ta ko ta ina, saboda tsabar yadda suke da ƙarfin security da ƙarfin na'urori na hangen abin da zai zo musu. Amma da ke Allah Maɗaukakin sarki ya ga dama, sanda Allah ya ba da dama a kansu. Kuma wallahi kamar yadda dokta ya faɗa, tare da wannan kisan da ake yi wa mutanen Filistin, ina so ku san na rantse da Allah, ba Yahude da ka kashe masa mutum ɗaya gara duk duniya ta kare. Duk duniya a ce babu ita, ya mara sauƙi a kan ka kashe masa mutum ɗaya. Tun da suke a tarihi, tun ranar da aka kafa su, ba a taɓa musu ɓarnar da aka yi musu a 7 October ɗin da aka yi musu. Wannan abu ya kawo musu hankali, kuma wannan abun ya tabbatar musu cewa lallai fa ba za su dawwama ba. Tabbas akwai barazanar cewa Allah zai iya karar da su a cikin 'yan kwanakin nan. Allah ya saka da Mansur Isa Yelwa. Ka nemi wani bidiyo clip ɗinsa, ya ba da tarihin wani abun nan, wani malamin su wanda Allah ya masa rasuwa kusan shekara 25 zuwa 30 da suka wuce. Yawwa, wanda ya yi hasashen cewa dama a tsakankanin waɗannan shekarun Isra'ila ta zo ƙarshe. Ya yi hasashe. 2027 ko? Don haka yanzu muna 2023 going to 2024. Da haka kawai ku sa a ranku Isra'ila ba za ta shekara 3 Allah ya. Duk ɓarnar da za ta ba ta wuce wannan shekaru guda 3 masu zuwa ba, Allah zai wargaza ta gaba ɗaya. In Allah ya yarda. Amin, amin. So don haka gaskiya dokta ka mana allura ba ƴar kaɗan ba. Ka zaburar da mu, kuma wannan ke nuna mana wallahi ku sani duk inda shugabanci zai zo ya faɗo hannun naku mai kishin addinin, wallahi shine inda kuka je ba kuka sani. Yanzu ina laifi a ce a matsayinsa na kwamishina zai zo ya ja aya? Don Allah me ya wannan burgewa jama'a? Me ya wannan burgewa? Kwamishina ne ɗan boko na fitar hayyaci. Ka je ka saurari turancin da ya a majalisa lokacin da aka rantsar da shi, sai ka raina kanka, billahi la ilaha illa huwa. Su kansu majalisa suka ce kai, waɗannan kalman fa sai an ɗan ɗauko dictionary ba an duba wasu daga ciki. Sun gagara gane ma'anonin wasu. Da ka akwai wanda mun gansu da takarda suna faɗa ma hannun na rawa, sun gagara bayanin su suwaye. Amma Allah ma ba nan da kayan tsaya yi bayanin shi waye, kowa sun da ya fahimci shi waye. Idan ka ji recommendation da majalisa ta yi a kansa, extraordinary man, waye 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 waye. Kuma dai muna nan jin kaɗan kaɗan. An yi hidimomi da ayyukan da Allah ne kaɗai san adadin su. Ga tsangayoyi yanzu a nan, ku duba tsangayar Gwanin Sani, ku duba tsangayar ina ne duka.
Wallahi irin ku ne muke so ragamar ta dawo hannun ku. Ku je ofis ku sa mana, ku je majalisa ku rattaba mana doka, a yi tsari, a ɗauki matakai akan matsaloli, a kuma bunƙasa harkar al'umma da addini gaba ɗaya. Wallahi yanzu shirin da yake a wannan ministry da abubuwan da ni ya faɗa mai ke shirya wanda zai bulluko da su, zai fito da su wajen amfanin al'umma, kowa kawai ya jira ya ta masa addu'a. Amin summa amin. Dakta, muna godiya, Allah ya ma jagora, Allah ya sa ka gama lafiya. Tunanukanka da tsare-tsarenka na ci gaban wannan jiha, da ci gaban al'ummar mu, da ci gaban wannan ministry, subhanahu wa ta'ala ya tallafa maka, ya taimake ka a kai. Babu abin da za mu yi maka sai dai addu'a, saboda iya abin da za mu iya biyan ka da shi kenan. Kuma kamar yadda ya faɗa, duk abin da ya taso yakan zo mai shawara ko kuma ya tambaye ni ina nake. Sau da yawa wallahi bai cika sani, ina da zan iya ƙirga lokutan da dokta ya ce mun na same shi a guri kaza. Mafi yawanci ma ni nake matsawa sai na je, ya ce a'a, ni zai zo. Yanzu dai kun ji da bakinsa cewa yana son yin magana da ni ne, ya ce bari ya zo ya same ni a nan majalisi mu yi karatu sannan mu tattauna. Wannan kwamishina ne zai maka wannan in ba masu wanda suka san mutuncin addini da malamai ba? Suna ta mamaki, suna juya, suna cewa to an ka samu lokaci ne ƙarfe kaza. Amma mutum ya tawo da matsayinsa, jama'a, ya kai ya ce ya ka zo, amma shi ya zo. Ai tsakani da Allah girmamawa ta kai girmamawa. Muna addu'a, muna maka godiya da wannan. Allah ya saka mana alheri, Allah ya saka mana lafiya. Jama'a, za mu dakata a nan saboda kurewar lokaci. Abinda muka bayani kuma
Allah ya kuma 500, ya ce da Allah masa addu'a shi da iyayensa, Allah ya gafarta musu. Sannan bukatun su na alkhairi kanana da manya Allah ya biya musu. Addu'o'in da suke Allah ya amsa. Mu ma dukkan mu muna buƙatar mana addu'a.
Gaskiya ne, to alhamdulillah. To muna addu'a Allah ya gafarta wannan dattijuwa, Allah ya kai haske da rahama kabarinta. Mu ma da iyayenmu, mahaifinmu ya rasu, jama'a, muna buƙatar a sake addu'a Allah ya gafarta mishi. Shekara kusan 30 da wani abu ta gabata, muna addu'a Allah ya ji shi. Shi ma dokta da muke zaune tare da shi, ko jiya na ga ya yi wani posting ko ya yi sa wani status wanda ni ma ne comment akan status ɗin kuma akan mahaifinsa ne. So muna addu'a Ubangiji ya gafarta wa wannan dattijo, Allah ya kai haske da rahama kabarin shi, wanda na tabbata da yana raye da zai fi kowa jin daɗin halin da wannan ɗa nasa yake ciki ƙwarai da gaske. Zai fi jin karsashi, zai fi jin daɗi. To amma alhamdulillah, dama ƙa'idar musulunci abin da duk ɗanka yake na alheri zai je har cikin kabarin. To muna addu'a abubuwan da yake na alheri Allah ya kai har cikin kabarinsa. Mahaifiyarsa da take raye kuma Allah ya ƙara mata lafiya da imani, Allah ya raba su lafiya. Duk waɗanda suke wannan guri, ya Allah, suna da matsaloli da damuwoyi. Wallahi matsala yanzu ba sai an faɗa wa kowa akwai matsala. Allah ya sani muna cikin matsaloli wallahi. Al'umma tana cikin damuwa. Hankalin mutane a tashe. Yanzu ma ga gida an tafi cikin aiki ne ko yajin aiki ne ko ba koran aiki ne, Allahu a'lam. Ta ana dai da gari yayi. Har banki ma sun tafi. Bankuna sun rufe. To kaji. To kaji. To mu dai duk ƙofar da ta rufe Allah ya buɗe mana tasa. Eh, ƙofar Allah ta fita tari, jama'a. Duk wata ƙofa da ta rufe Allah ko kuma ka buɗe mana taka ya Allah. Duk wanda ya yi mana ba daidai ba, Allah kai kuma kai mana daidai. Allah ka shirya mana ƙasar. Ka dawo mana da ita kan taitayinta da hayyacinta. Ka taimake mu. Duk wanda suke da tunanin taimakon addini da al'umma, Allah ka taimake su. Allah ka agaza musu. Allah ka sa mu lafiya mu gama lafiya. Allah ya sa aljanna zama kowa. Allah ya haramta wuta cin naman jikin mu. Allah ya biya mana bukatun mu na alheri. Allah muna roƙon ka, muna tawassuli da duk wannan ayyuka da muke, Ubangiji madaukakin sarki ka biya mana bukatun mu na alheri. Allah ka mana rahama. Ya Allah, wanda suke so sai sun ga baya, da wanda suke so sai sun mana hasada, sai sun mana mugunta, sai sun mana keta, Allah ya masu shiriwa ne cikin ilimin ka da gaibi, Allah ka shirye su. Idan ba masu shiriwa ba ne cikin ilimin ka da gaibi, Allah ka mana maganin su. Allah ka mai da makircin su a kansu. Allah ka mai da sharrin su a kansu. Allah ka mai da kutun gwiwar su a kansu ya Allah. Allah ka tsare mu daga dukkanin sharri mai sharri, da dukkanin kutun gwiwa mai kutun gwiwa, da duk bakin cikin ɗan bakin ciki. Ya Allah, in sun dago ka kifa, in sun taso ka yarba, in sun bunkuro ka danne su ya Allah. Allah madaukakin sarki ka sa mu gama lafiya. Allah ka sa aljanna zama kowa. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم سهل لنا أمورنا يا رب العالمين. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. يا من له ملكوت كل شيء وهو على كل شيء قدير. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا هي أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة هي دارنا يا رب العالمين. يا حي.